Kanin labaran. A Najeriya ana ci gaba da ganin ɓullar sabbin ƙungiyoyin ta'addanci duk da ƙoƙarin da jami'ai ke yi na yaƙi da matsalar tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da ƙaruwar cin zarafin mata a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. Daidai lokacin da VOA ta yi nasara a gaban kotu, Elon Musk ya sanar da shirin janye jiki daga tafiyar da gwamnatin Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda a Najeriya da ake kira Mamudawa na ci gaba da ƙarfafa kai hare-haren ta'addanci a wasu sassan jihohin Kwara da Nija a ƙasar, ciki har da wanda suka kai a Lahadin da ta gabata. Shin ko yaya masana ke kallon yadda ƙungiyoyin ta'addanci ke ƙara ƙarfi a ƙasar? Squadron Leader Aminu Bala Sokoto mai murabus ya yi mana tsokaci a kai.
Duk kusan ƙungiya guda ce. Illa dai wani abin gane suka yi devising din yanzu na su rarraba domin su abin ɗin kanun jami'an tsaro. Amma duka duk abu guda na aƙi da su guda. Wannan abin da gwamnati za ta yi in tana yi, ya kamata ko dai tabbar talakawa su kare kansu, hito ga hili a ba su makamai su zo su kare, ko kuma ta hito ta nuna gaskiya da gaske ta kai. Saboda abubuwan nan da ka dubawa da Sokoto da Katsina da Niger, har yanzu Kwara ta shigo, duk daji ɗaya ne haɗa su. To me zai hana a zo a yaƙe su gaba? A tsaya ana cewa wannan state ta yi wannan, wannan state a yi wannan. Don da zarar ka taɓa wannan state, in ka shigo Niger da ka fara abin nan, za su koma Kwara ne. In ka yi Katsina, za su koma Zamfara ko Sokoto. Haka ne abubuwan ka tafiya. Ya kamata a ce tunda duk ƙasa ɗaya ce, a yaƙi mutanen nan ko kuma a ba mutane dama su kare kanunsu. Ni ina ganin duk shine wani abu. Amma duk wayannan abubuwa da ake, gaskiya ni ina ganin ni dai ban gamsu ba.
Squadron Leader Aminu Bala Sokoto mai murabus. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya ce 'yan ƙasar Mali ne suka kaddamar da hare-haren da aka kai a yankunan jihar a baya-bayan nan, ba 'yan Najeriya ba. Aliya ya bayyana haka ne yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels jiya Talata, inda ya bayyana cewa yanayin maganar maharan da Hausa ya sha bamban da yadda 'yan Najeriya ke magana. Gwamnan ya ce akalla mutane 40 aka kashe yayin har-haren da aka kai a wasu garuruwan jihar, baya ga wasu da dama da harin ya raba da muhallansu. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce an samu ɓullar sabon nau'in cutar polio a ƙananan hukumomi 18 da ke wasu jihohin Najeriya tara, ciki har da Kano. Nura Adil Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton asusun na UNICEF ya ce zuwa yanzu an samu rahotanni daban-daban akalla 18 kan bullar sabon nau'in cutar ta shan inna, kuma an tattara bayanan ne a cikin watanni 3 da suka gabata. A jihar Kano, rahoton ya ce sabuwar ƙwayar cutar ta bayyana ne a ƙananan hukumomin Warawa da Bunkure da kuma Nasarawa. Lamarin da ke zuwa a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ke shirin yi wa ƙananan yara akalla miliyan 4 allurar rigakafin kamuwa da ƙwayar cutar ta polio. Asusun tallafawa ƙananan yara na UNICEF da ya yi gargaɗin cewa har yanzu akwai sauran aiki kafin cimma burin kawar da polio baki ɗaya a wasu ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Sai dai ya ce an samu gagarumar nasara a yaƙin da aka shafe tsawon lokaci ana yi da cutar ta shan inna, la'akari da cewa ƙananan yara akalla biliyan 3 aka yi wa allurar rigakafin kamuwa da cutar a faɗin duniya cikin shekaru 37 da suka gabata.
To Najeriya za ta kaddamar da sabon tsarin bayar da shaidar zama ɗan ƙasa ta hanyar yin duk wani cike-cike ta intanet, wanda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Mayu, a wani yunkuri na baiwa jama'a damar samun su da wuri da kuma rage damarmakin cin hanci da rashawa a fannin. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana ci gaban da ƙasar ta samar. Rahotanni sun ce 'yan ƙasashen waje da ke aiki ko zama a Najeriya waɗanda ke neman shaidar zama ɗan ƙasa na ɗaukar tsawon lokaci kafin samu, tare da kai komo wajen kai takardu zuwa ga ma'aikatu da bankuna, baya ga cin hanci da rashawa da ya dabaibaye fannin. To an sake gano wasu gwamman gawarwaki a kusa da sansanin sojin Mali na Kwala da ke jihar Koulikoro a yammacin ƙasar a cikin ranakun 21 zuwa 22 ga wannan wata. Aisha Shehu Kabara na da ƙarin bayani.
Wasu mutane ne da suka je neman 'yan uwansu da sojojin Mali tare da takwarorinsu sojojin hayar Rasha na Wagner suka gano gawarwakin da tuni suka soma lalacewa. Mazauna ƙauyukan da dama sun tabbatar da sashin RFI faruwar lamarin. Sai dai ba su iya tantance adadin da kuma sunayen mutanen da aka gano gawarwakinsu ba. Tuni gano gawarwakin ya haifar da damuwa a tsakanin al'ummomin yankin, waɗanda suka fara ɗiga ayar tambaya dangane da makomar 'yan uwansu aƙalla 60 da sojojin Mali tare da takwarorinsu na Wagner suka kama A ranar 12 ga watan Afrilu da muke ciki. Ya zuwa yanzu dai rundunar sojin Mali bata ce uffan ba dangane da lamarin. Waɗannan yankuna da lamarin ya auku wurare ne da ke kan iyakar jihohi uku na Mali, inda dakarun gwamnati ke fafatawa da mayaka masu ikirarin jihadi.
To an gaida Aisha Shehu Kabara. Muhawara mai zafi ta barke a ƙasar Ghana sakamakon dakatar da shugabar kotun kolin ƙasar da kuma kafa kwamitin da zai binciki zarge-zargen da ake mata. Abdallah Shamun Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan matakin dai da shugaban ƙasar ya aiwatar ya daidai da kundin tsarin mulkin kasa, wanda ya bashi damar yin nazari akan duk batutuwan da ya jibanci korafi da kuma koken da ake shigarwa akan manyan jami'an gwamnati da kuma alkalai. Sai dai tuntuni jam'iyyar adawa da sauran wasu sassan 'yan ƙasar Ghana suke ganin cewar neman dakatar da shugaban alkalan ƙasar na da nasaba da siyasa, kamar yadda jami'in sadarwar jam'iyyar NPP Sadat ya Misu Bako ya sharhi.
Daga ɓangaren NPP, wato ba damuwa sosai ba ne gare mu, in a sense kamar ai NDC suka yi niyyar cire Chief Justice. Manyan NDC duka, in ka duba maganganun da suke tun kamin su zo power, suna gwada maka karara cewa abin da ya danganci lauyoyi, judges, to the extent har wayansu suna magana for the past years the judges has not been fair to the NDC. Wanga babba ya zo, in suka zo so reset, President Mahama da kanshi ya faɗi.
Alhaji Usmanu Jikan Karki, mai magana da yawun gwamnatin jam'iyyar NDC.
Dakatar wannan yana kan hanyarsa daidai. Ba za ki iya kina jagorantar wato alƙalai na gari baki ɗaya, sannan ana wani korafin da wani abin da yake bai dace ba. To amma kaga dakatar wanga da yayi da binciken da a yi, a duba duk abin da korafin da jama'a suka kawo na a sauke ta, laifin ya kai a sauke ta, ina jin dole ne wannan president yana da hurumi ya sauke ta, aiki da gaskiya.
Mutum uku da suka shigar da ƙara zuwa ga ofishin shugaban ƙasa akan neman dakatar da shugaban alƙalai Justice Gertrude Torkornoo. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a watan Fabrairun da ya gabata sama da mutane 1,200 ne aka ci zarafinsu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Alƙaliman da ke nuna ƙaruwar kashi 47 na waɗanda aka samu a watan Janairun wannan shekara. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
A cikin wata sanarwa da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya ce rikice-rikicen da ake samu a yankunan arewaci da kudancin Kivu da kuma Ituri ya ƙara jefa mata da ƙananan yara cikin haɗarin fuskantar cin zarafi, musamman waɗanda aka lalata musu matsugunansu na 'yan gudun hijira. Ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma ce waɗanda ke fuskantar matsalar ta cin zarafi ba sa samun kulawar lafiya da sauran ababen da suka kamata. Rahoton ya yi gargaɗin cewar idan har ba a tashi tsaye wajen daƙile matsalar cin zarafin mata da ƙananan yara da kuma daina tsangwamar waɗanda aka ci zarafinsu, lamarin zai ci gaba da girmama. Shi da rikicin da ake fafatawa tsakanin dakarun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma 'yan tawayen M23 ya tilastawa sama da mutane miliyan 7.800 yin gudun hijira a cikin ƙasar, sannan kuma akwai sama da mutane miliyan 1.100 da ke sansanonin 'yan gudun hijira a makwabtar ƙasar, yawancinsu kuma ƙananan yara da mata ne.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ziyara a Madagascar yau Laraba, inda ake sa ran cimma matsaya kan fannin lantarki, aikin dam da kuma fannin makamashi a ƙasar a ziyara ta farko da wani shugaban ƙasar ta Turai zai kai cikin shekaru 20. Madagascar za ta karɓi bakuncin shugabannin hukumar raya tekun Indiya a taron sa karo na biyar, inda ake sa ran mayar da hankali kan sauye-sauye a fannin makamashi. A baya-bayan nan asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya ce ƙasa da kashi 1 na al'ummar Madagascar miliyan 30 ne suke samun lantarki, abin da ke kawo tsaiko wajen samar da ruwan sha. Shugaba William Ruto na Kenya ya isa Beijing a yammacin jiya Talata domin fara ziyarar aiki ta kwanaki 4 a China, karo na uku kenan bayan ziyararsa a shekarar 2023 da kuma shekarar 2024. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To idan muka tsallaka nahiyar Turai, ko kuma na ce Na wato can Turai kenan, kafar BOE ta yi nasara a shari'ar farko kan karar ta shigar da gwamnatin shugaba Donald Trump game da dakatar da aikin ta tare da sallamar ma'aikatanta. Nasarar da ke zuwa a daidai lokacin da attajiri Elon Musk sanar da shirin janye jiki daga lamuran gwamnati don mayar da hankali kan kasuwancin sa da ke fuskantar koma baya. To, Azima Bashir Aminu da ke tare da ni kai tsaye na ɗauke da ƙarin bayani game da tasirin Musk a gwamnatin Amurka da kuma koma bayan da ya haddasa.
To, an gaishe ki Hauwa, barka da wannan lokaci.
To, za a iya cewa baraka ce ta kunno kai tsakanin Trump da Musk kamar yadda aka yi hasashe, ko kuwa dai me ya faru?
To Hawa Kulu, wasu na ganin babu fa wata baraka tsakanin Trump da Musk face koma bayan da kasuwancin shi wannan attajiri na duniya ke fuskanta, wanda ya tilasta shi dole ya ajiye wasu daga cikin ayyukan gwamnati da ake ganin sun hana shi tafiyar da kasuwancinsa yadda suka kamata. Bayanai sun ce kamfanonin Musk na SpaceX da Tesla da kuma Twitter da ta koma X a yanzu sun samu raguwar kashi 71 a kuɗaɗen shigar da suke samu cikin watanni 3 da suka gabata. Kin ga wannan babban koma baya ne. A gefe guda kuma matakin nasa na zuwa a wani yanayi da gargaɗi ke ci gaba da yawaita daga masana kan tattalin arziki game da illar da Musk ke yi wa gwamnatin Amurkan da ma tasirin ƙasar a duniya baki ɗaya.
Sosai kuwa. To, wai wace rawa ma Musk ɗin ya taka a gwamnatin ta Trump?
To, kasancewar shi Elon Musk mai riƙe da babban mukamin da za a iya cewa babu kamarsa cikin ita wannan gwamnatin banda shi shugaba Trump, ya ba da muhimmiyar gudunmawa wajen samar da wasu manufofi masu kyau, musamman ta fuskar rage kuɗin da gwamnati ke kashewa. Sai dai kuma akwai wasu shawarwari da ba su yi wa jama'a daɗi ba a ciki da wajen Amurka, ciki ko har da zabtare ma'aikata a hukumomi da ma'aikatan gwamnatin ƙasar, baya ga yin karan tsaye ga wasu dokokin ƙasar da suka saba da tanadin doka, ciki ko har da shishigin da ya ga ɓangaren tsaro wanda ya haddasa ya mutsi.
Haka.
Idan muka juya ga ɓangaren yaƙin kasuwancin da Donald Trump ya taro tsakanin sa da China, wanda shi ma wani ɓangare ne na shawarwarin shi Musk, an ga yadda Trump ya lafta tarin haraji kan ƙasashe, ko da yake lamarin ya fi tsananta tsakanin Washington da Beijing, wanda ya yi wa tattalin arzikin dukkanin ƙasashen biyu illa babba. Sai dai fa kaikayi na ƙoƙarin komawa kan mashekiya, domin kuwa wannan haraji shi ma Musk ɗin fa ya taba shi matuƙa, inda a ƙasashe da dama suka juya baya ga sayan kayansa, musamman a Turai. Kuma shi kansa harajin shigo da kayansa wato daga zuwa ita Washington ya shafe shi, ganin cewa fiye da kashi 60 na kayayyakin tafiyar da kamfanoninsa yana shigo da su ne daga ƙetare.
Daga ƙetare.
To kai tsaye tasirin Musk a wannan ɓangare ya shafi duniya baki ɗaya, ganin yadda ya haddasa mummunan koma baya ga tattalin arziki, ta yadda IMF da kansa ke cewa wannan mataki na Amurka fa ya rushe wato shirinsa na shekaru 80 da suka gabata.
To, akwai zarge-zargen da ke nuna cewa Trump ya gaji da wasu shawarwari na Musk a harkokin tafiyar da gwamnati. Shin ko me gaskiyar hakan?
To za a iya cewa akwai ƙanshin gaskiya a wannan batu ta bakin ɗan jarida Maggie Haberman na New York Times kenan, wanda ke cewa tabbas fa Donald Trump na korafi kan shishigin da shi wannan attajiri ke yi wa salon tafiyar da mulkinsa. Kin san kuma dama shi sabo ne a harkar siyasa. Ko da yake wasu na ganin Trump ba zai iya taka wannan attajiri birki ba, kasancewarsa wanda ya zuba maƙudan kuɗin da suka kai dala biliyan 260.
To, a gurguje Azima, menene alakar Musk da ita wannan kafa ta VOA wadda shawarwarinsa suka kai ga rufe ta a baya?
To kai tsaye za a iya cewa ita kafar BOA ba kaɗai ita abin ya shafa ba, domin ya shafi duka kamfanoni da dama, ko in ce ma'aikatu da dama da shi Musk yake ganin ana kashe kuɗi a ɓangaren da bai kamata ba, wato Amurka ta zuba kuɗi a ɓangaren da ba ta cin riba, sai dai su waɗancan ɓangarori ne suke cin riba.
To, muna godiya Azima.
To madalla.
To, an kai gawar Papa Roma cocin St. Peter's Basilica domin masu makoki su ban kwana da shi, kuma za a bar gawar na tsawon kwanaki 3 kafin gudanar da jana'izar sa ranar Asabar mai zuwa. Tuni aka fara shirye-shiryen karɓar dubin dubatar mabiya ɗariƙar Katolika da wakilan ƙasashe akalla 100 da za su halarci jana'izar Papa Roma Francis. To, 'yan sanda a India sun ce mutane 26 sun mutu, kana 17 suka samu raunuka bayan da wasu da ake zargin 'yan tsagera ne suka Buɗe wuta akan masu yawon buɗe ido a garin Jammu na yankin Kashmir, hari mafi muni a ƙasar tsawon kusan shekaru 20. Wannan ne hari mafi muni akan fararen hula a India tun bayan harbe-harben da aka yi a Mumbai a shekarar 2008, kuma ya wargatsa kwarya-kwaryar zaman lafiyar da ake da shi a Kashmir, inda ake samun kwararar masu yawon buɗe ido. So labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To ga Shamsiya Haruna ta shigo a labarin wasanni. Shamsiya, barka da shigowa.
To na gaishe da Hauwa Halliru Gwangwazo. Wato bari mu faro da batun Najeriya. An samu ɓullar wata sabuwar ƙungiyar masu ɗauke da makamai mai suna Mamudawa, kuma har ta fara kaddamar da har-hare a wasu garuruwa da ke jihohin Kwara da Neja.
Mamudawa.
Daga cikin ƙauyukan da mayaƙan wannan ƙungiya suka kaddamarwa akwai Ilesha Baruba da Kemanji, sai Baruten da ƙaramar hukumar Kiyama a jihar Kwara. Kuma bayanai daga ƙasar ko kuma kafofin yada labarai na cikin gida a ƙasar, kamar da yadda jaridar Daily Trust da Punch da sauransu suka wallafa, sun ce sun kashe jami'an sa kai na vigilante a jihar Kwara cikin makon jiya. To Hawa, za mu je ga jaridar Africa News wadda ta wallafa labarin da ke cewa 'yan sandan Kenya sun gano gawarwaki biyu tare da kuɓutar da mutane 57 a wata majami'a da ke yammacin ƙasar, kamar yadda kafofin yada labarai na ƙasar suka rawaito, a wani lamari mai kama da azumin da ɗaruruwan mutane suka yi da sunan umarnin wata ƙungiya ta asiri a Kenya shekaru 2 da suka gabata. Rahoton ya ce an tsinci gawar wani mutum a kwance a ƙasa a cikin harabar cocin lulluɓa a cikin farin ƙaton kyalle tare da nannaɗe shi da wani kyalle na daban amma mai launin ruwan toka. To mutane 57 da aka ceto sun kasance cikin wani mummunan yanayi, kuma tuni ma aka mika su asibiti mafi kusa, amma sun ƙi yarda fa a ba su kulawa. Maimakon haka sai suka yi tarera waƙoƙi da surutai, wato a cikin waƙoƙinsu dai kamar masu waƙoƙin za a ce masu kamanceceniya da na addini. Sama da gawarwaki 400 ne aka tono daga dajin Shakahola da ke gabashin Kenya. Kusan rabin su yara ne a shekarar 2023.
Aikin san ƙasar tana fama da matsaloli na ƙungiyoyin asiri.
Da asiri, kuma ana ganin wato limamai ko kuma wasu suna fakewa da addini wajen karkatar da hankulan mutane.
E, sosai wajen aiwatar da waɗannan ayyuka.
To wannan abu da ya faru a shekarar 2023 ana ganin ya firgita jama'a ainihin abin da ake kallo guda daga cikin ibtila'i mafi muni mai alaka da ƙungiyoyin asiri da aka gani a tarihin duniya.
Sosai kuwa.
To a nan masana tarihi ne, wato jaridar The Jerusalem Post ta wallafa wani labari na masana tarihi da kimiyyar dan adam da suka binciko wata daɗaɗɗiyar makabarta da ta wanzu shekaru 3,000 da suka shuɗe a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wani gari mai suna Al'ain. Bayanai sun ce akwai tabbacin cewa makabartar na ɗauke da kaburbura sama da guda 100, kuma sashen raya al'adu da yawon buɗe idanu ne jagoranci tawagar wannan bincike, wanda ya nuna yadda mutanen da a wannan yanki ke binne gawa, wanda ya nuna irin nasu yanayin haƙan ko kuma haƙar kabari ya sha bamban da na wannan zamani.
To fa.
Wani abin mamakin shine an gano zinare, makamai, kayayyakin ƙawa, sarƙoƙi, awarwaro da zobuna a cikin kaburburan da aka tono.
To an gaishe ki Shamsiya da sharhin jaridu.
To na gode sosai.
Masana tsaro a Najeriya na ci gaba da gargaɗi akan kiraye-kirayen da wasu mutane ke yi na cewar a bar jama'a su dinga kare kawunansu daga hararen 'yan bindiga. Wannan ya biyo bayan ikirarin tsohon ministan tsaro Janar TY Danjuma a ƙarshen makon da ya gabata. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto a kai.
Gargaɗin na masana na zuwa ne sakamakon yawaitan kiraye-kirayen da ake yi na neman a bar talakawa su kare kansu daga mahara da suka addabi sassan ƙasar. Kiran baya-bayan nan shine wanda tsohon shugaban hafsan sojin Najeriya Janar Tiwa Danjuma mai ritaya ya yi, sai kuma wasu ƙungiyoyi da kuma gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang. To ko menene illar baiwa kai kariya da masana tsaro ke yi wa gwamnati gargaɗi a kai? Manjo Muhammad Bashar Galma mai ritaya masanin tsaro ne.
An riga yanzu nan wannan muskilan nan da ke faruwa a nan ƙasar, ƙaramin misali na abu da ke faruwa a Benue da Plateau. An riga an ce ga waɗansu wanda yake an yi identify nasu suke wannan abu. Kana tsammani idan kowa ya je aka ce kowa ya ɗauki bindiga, ba an ce mutane wanda suka ɗauki bindiga nan su je su rama, ko kuma sun ga irin wayannan mutane ko suna da hannunsu a ciki na daɗin ko babu hannunsu a ciki, su far musu ba?
Ba mu kai wannan waye wanda mutane suke tsammani ba kamar na ƙasashen Amerika da suwaye da suwaye, ko su gashi na ai abun ya zama musu mushkila. Abun da ake tsoro kenan.
Mazauna yankunan da aka taɓa baiwa damar kare kansu irin yankin Zuru na jihar Kebbi sun bayyana yadda a wani ɓangare hakan ya dagula matsalar ta tsaro. Malam Salihu Muhammad daga garin Bena ga abin da ya ce.
Akwai sa kai wanda aka tashi nan Zuru Emirates, wadda a sanadiyyar wannan sa kan ta fara kawo magana kabilanci da kuma addini ga yankin. To kaga duk irin waɗanda abubuwa, idan za a ƙyale mutane su ce su je su kare kansu, to matsaloli suke jawowa.
Shi ma Mahmud Sale daga yankin Ƙauran Namodan jihar Zamfara cewa ya yi.
To gaskiya wannan kira-kira da ake yi na baiwa al'umma dama su kare kawunan su, gaskiya yana ƙara fitowa da gaza hukumomi ne waɗanda suke da alhakin su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Domin idan aka ce a baiwa al'umma dama su kare kawunan su, to kenan ya kasance babu doka da oda.
Sai dai duk da illolin da aka bayyana ke tattare da baiwa al'umma damar kare kansu, Manjo Bashir Galma ya bayyana cewa a wani ƙaulin hakan na da alfanu.
Abokin gaba ya zo farma kana gidanka a muhallinka, a zo da maka da daddare ko wani abu, kana iya kare kanka ya ba da wannan permission din, ba wai kana zaton wani shine abokin gaba ba. So ni kiran da zan yi ma shugaban kasa ba wai ya tara wa'annan service chiefs ba ne ko lokaci, a binciki meye umul abaisun na irin wannan abu da ke faruwa Plateau da Benue ɗin nan.
Galibin 'yan Najeriya da na ji daga gare su sun bayyana goyon bayan kan wannan kira.
Sunana Abubakar S. Rabi'u. Ya kamata a ce su ba mu dama mu ma mu kare kanmu, saboda abu ne tun muna jin abun a nesa, yau hatta kai ga abun gashi ya zo cikin gidanmu.
Sunana Bashir Ibrahim Matazu. Gaskiya yanayin tsaro a ƙasar nan ya shiga wani hali. Mutanen da suke cikin ƙauyuka su kaɗai suka san halin da suke ciki. Don haka magana kowa ya tashi ya kare kansa gaskiya ya kamata.
Sunana Isagiya Okanwa. Yanayi da ake ciki na rashin tsaro, ko da a ce an kawo jami'an tsaro su kare lafiyar mutane, wallahi ba sa iya karewa. Saboda haka a ba mutane dama kawai su kare kansu.
Ko a shekarar 2024 ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta bayyana buƙatar wayar da kan jama'a kan muhimmancin kare kai daga 'yan bindiga biyo bayan tsanantar kashe-kashe a yankin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Mazauna ƙauyuka da dama a wasu yankunan jihar Zamfara, ciki har da yankin Gusau ta Gabas, na rayuwa cikin tsananin fargabar fuskantar har-haren 'yan bindiga muddin suka gaza biyan miliyoyin naira da 'yan ta'addan ke tilasta musu bayarwa a matsayin musayar barin su su zauna lafiya. Yayin ƙarin bayani akan halin da suke ciki da kuma ƙauyukan da ke cikin tashin hankali, wani mazaunin ɗaya daga cikin yankunan ya ce biyan maƙudan kuɗaɗen da suke yi baya kawar da barazanar da suke ciki.
Eh, tabbas in bi yanzu yankin Gusau ta Gabas, ƙauyukan da suka danganci Ruwan Kore da Wonaka gaba ɗaya yanzu shine mafaka 'yan ta'addar da suka Sokoto da Zamfara, saboda wannan yanki ba a taɓa shiga aka taɓa su ba. Duk ba wani yankuna da an koro su nan ne mafakar, saboda ba a taɓa su. Wani daji ne da ake kira dajin gwamna, wanda ya kama daga birnin Magaji har shigowa Gusau Local Government, wanda ya jibinci ƙasar Mada da Wonaka da Ruwan Bore. Barayin nan suna cin karen su babu baka. Suna ɗiban mutane, suna shiga daji da su da matayen, suna fasadi da mata.
Wato
Sai da aka ɗan fara samun sauƙi, an kawo wasu askarawa mutanen Borno. To su kuma waɗannan mutanen Borno suna zaune ne cikin garin Mada kawai. Sai dai wani lokaci suka ɗan shiga waɗanda ba sojoji ba ne, wasu 'yan sa kai ne daga Borno.
sojoji ne kenan?
Suna ɗan shiga can su ɗan tattaɓo, amma ba su kai wa inda ya kamata su kai. Ni nan da nake magana da kai, wallahi yanzu na zaman gudun hijira nake fiye da shekara a sakamakon waɗannan 'yan bindiga. Wallahi matsalar ta tafi kowa. In dai mutum aka ce maka yana barin Mada da kilomita 1, to ya shiga cikin matsalar tsaro kenan har iyakar Ajja ta iyaka da Zamfara da birnin Magaji.
To ƙauyukan da suka samu suka fitar da waɗancan kuɗaɗe maƙudai da ake tilasta musu biya ga 'yan ta'adda suna samun sauƙi?
Wallahi ba wani zancen biyan kuɗaɗen ba shine kwanci hankali in ka ji an sa kuɗi.